بالله من الشيطان الرجيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawa da mu a farfajiyar wannan masallaci da ke wannan gari na Amarawa domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah ka yi muna gam da katar. Yau muna 18 ga watan Ramadan. A gane ko? Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan Abril miladiya ta Annabi Isa dan Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2023. A yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Shekaran jiya mun tsaya da tafsirin mu a ƙarshen aya ta 6. Jiya kuma saboda dalili na tahiya Allah bai kaddare muka yi karatu ba. Yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 7 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
So wannan aya, kamar yadda Sa'id ibn Jubair da Qatada suke cewa, mushrikai a lokacin jahiliya idan aka mutu aka bar dukiya, to sai su ba maza manya, ba su ba mata, ba su ba 'yan yara. Sai Allah ya ɓata wannan rabo na zalunci, yabba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Allah ya ce lirrijali nasibun, maza suna da rabo mimma tarakal walidani, daga cikin abin da mahaifa biyu suka bari na dukiya, wal aqrabuna, da kuma abin da makusanta sun ka bari waɗanda suke gadawa, walin nisa'i nasibun, su ma mata suna da rabo mimma tarakal walidani, daga cikin abin da mahaifa biyu suka bari, wal aqrabuna, da kuma dangin da ake gado, mimma qalla minhu aw kathur, abin nan kaɗan ne suka bari ko yana da yawa, za a raba a ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Wani dalili na biyu na saukan wannan aya, kamar yadda Jabir yake cewa akwai wata sahabiya ta manzon Allah da ake kira Ummu Quh, ta zo wajen manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, inna liyabnataini, ina da 'ya'ya biyu mata, mata abuhuma, babansu ya rasu, walaysa lahuma shay'un, tsarin mu na jahiliya ba abin da za a ba su fa. Sai Allah ya ce a'a, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun, walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathura. A faɗin Allah lirrijali nasibun mimma tarakal walidani, maza suna da rabo daga cikin abin da mahaifa biyu sun ka bari. Duk wanda mahaifansa suka rasu ko ɗaya daga cikinsu ya rasu, to yana cikin masu gado. Wal aqrabuna, haka ma duk wanda makusanta ne sun ka rasu, to yana daga cikin masu gado. Al aqrabun jam'i ne na qaribun, yance qaribun ana nufin makusanci ko zum. Wane ne qarib? Malamai suka ce a nan wanda ake nuhi alwarithu bi nasbin aw musahara aw wala, shine mutumin da zai iya gado ta dalilin zumunta ko ta dalilin sarakuta ko ta dalilin yantawa. Dama waɗannan su ne dalilan da ka sa a yi gado guda uku. Haka su ma mata suna da wannan gadon. Sai Allah ya ce nasiban mafruda, wannan gadon wani rabo ne abin kaddarawa kuma wajibi ne a ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Shine ma'anar nasiban, wani rabo ne wanda Ubangiji da kansa ya kaddare abi ne. Shine suka ce an nisfu wa nisfuhu, rabon da aka samu in an wato mutu za a raba gado, akwai masu cin rabin dukiya ko kuma rabin rabi shine rubu'i, akwai kuma masu cin rabin rubu'i shine thumuni, akwai masu cin rabin wato kuma akwai thuluthani 2/3, da rabin thuluthani shine ath-thuluth, da rabin shi shine sudus. Wannan shine nasiban mafruda, rabo ne abin kaddarawa wanda Ubangiji ya raba abi ne. Wannan aya sai ta bata cin haƙƙin mata, abin da wannan aya sai ta dakatar ko ta bata baka al'ada wadda ke gudana zamanin jahiliya na tauye mata haƙƙinsu, da in nasu yan mutu ba a ba su gado, wai saboda ba su zuwa yaƙi da abin da ya yi kama da shi. Na'am.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
To, Allah madaukakin sarki a wannan aya yana cewa wa idza hadara alqismata ulul qurba, idan an samu ulul qurba, ma'abuta kusanci ga wanda ya rasu ya bar dukiyar gado ana rabawa, amma su ba su da gado cikin dukiyar da ake rabawa. To amma sun zo wannan rabon da ake yi, shine wa idza hadara alqismata, sun halarto rabon a gaban idansu ake yi. Wal yatama, haka su ma marayu waɗanda ba su ake raba ma gadon ba, marayu ne na wani wuri, sai sun ka halarto wurin da ake raba gado. Wal masakinu, haka su ma miskinai waɗanda ɗan abin da yake hannunsu bai isa su, sai suka ji ana raba gado na wani, sai suka isa wurin. Sai Allah ya ce kar ku bar su haka nan hannu rabbana, farzuquhum, ku azurta su da wani abu minhu, daga wannan gado din, mana ku ba su wani abu wanda za su ji shi a matsayin arziki. Wa qulu lahum, sannan kuma ku faɗa musu qaulan, magana ma'rufa, sananna mai daɗi, wadda babu wulaƙantawa a ciki, babu reni a ciki, ba kuma wato kora da hali. Nasiru Sa'di a cikin tafsirinsa, Allah ya ji kanshi da rama, yake cewa wa yu'akhadhu min al-ma'ana, idan muka kalli wannan aya da abin da ta kunsa na ma'ana, tana karantar da mu wani abu. Wane irin abu ne? Anna kulla man lahu tatallu'un wa tashawwufun ila ma hadara bayna yaday al-insani, dukkan wanda yake ɗanɗan maha zuwa ga abin da a gabanka, ka zo ka aje wani abu, dukiya ce, abinci ne, sai ya sa rai ne kuma raba ma mutane kake yi. A lokacin da kake rabawa shi ba a sa da shi ba, amma ya zo wurin ya tsaya kuma ya sa ido yana jiran a ɗan mai, sai ce yan bagi lahu an yi utiyahu minhu ma tayassara, ya kamata ga mai rabon nan ya bashi abin da Allah ya sauƙaƙe. Kada a kore shi, ce ai baka da rabo a nan, ko kuwa ni lahiya an gayyato ka, to yi gaba. Ai ko ba a gayyato shi ba, dukiya tana da shiga zuciya. Ana raba dukiya, tsabar kuɗi ko dabbobi ko a'a tufafi ne ake raba ma al'umma, talakawa da miskinai, shi ba sunan shi a ciki. Ba kuma irin abin nan da ake yi, za a ba kowa takarda ranar rabo, sai ka zo da wannan takardar. To shi bai da labarin an raba takarda, sai ya zo ɗin. To matuƙar akwai rara cikin wannan abin da ake rabawa, Mali ya ce kada a kore shi, a sama mai gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe. Saboda mi? Saboda wato mu yi ƙoƙarin gyara zukatan 'yan uwanmu, mu yi ƙoƙarin gyara zamantakewanmu a cikin zukatan 'yan uwanmu. Ya ce kama kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, kama yadda annabi ya kasance yana cewa idza jaa ahadukum khadimuhu bi ta'amihi, idan ɗayanku, idza jaa ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, idan ɗayanku yaro ne ɗan ga aiki ne mai hidima ya kawo masa abinci, to annabi ya ce fal yajlisu, ya zaunar da wannan yaron ma a tare da shi su ci. Yaron ka ne ya ɗauko abinci ya kawo ma, abincin nan ba lalle ba ne ya samu iri shi, saboda abincin mai gida daban na yaro daban. Ina samu haka ko ba a samu? Ana samu. Akwai wani labari, wani bawan Allah yana da yaro, ofisa ne babba. Idan suka zo ofis sai ce ma yaron nan ya ɗauko mai ruwan sanyi a firjin tun da safe, sai ya ɗauko ya kawo mai, sai ya sha. Kullum haka suke. Ranar sai yaron ne ce, wai shi mai gida wani abu yake ci yake samu cikin ruwan sanyin nan tun da safe halar. Sai ce bari in gwada. Shine shi ma sai ya ɗauki buta guda ya bulbule, yana shanye ruwan sai ya kwaɗe. Mai gidan yana cikin ofis ɗin ne sai ya ji an kwaɗe, sai ya fito. Wani lahiya ko magana bai iya yi. Ya kwashe shi a mota ya kai shi asibiti, aka mai magani ya kwarkwado. Bayan sun dawo ofis sai yake ce mai lahiya, me ya same ka? Ya sanadin wannan faɗuwar taka? Ya ce wallahi mai gida, ruwan sanyin nan da kake sha tun da safe.
Sai na ɗauka ko wata fa'ida ce, ni ce bari ni ma in same ta. Sai ni bulbule buta guda, shi as-sanadi. Sai mai gidan ya yi dariya. Gobe tun da safe kahin su hito ofis, sai mai gidan ya kira shi ta waya ya ce mu haɗu a gida. Suka haɗu a gida, aka zo da tuwon ƙwai miyar zuma, ma'ana kalolin abinci irin na ƙasaita masu gina jiki wanda suna ɗauke da vitamin kowane iri. Suka ci suka yi hani'an, sai suka shigo mota suka dawo ofis. Sai ce ma yaron nan, kawo min buta guda ta ruwa. Ya kawo mai masu sanyi ya sha. Ya koma ce mai ya kawo mai wata, ya kawo mai. Ya ce kai ma ɗauki guda ka sha mana. Ya ce a mai gida wasu ne suka yi min, suka bani matsala. Je ya ce a sha ni ci. Ya shanye. A jima kaɗan ya ce mai gida zan ɗan iya ƙara guda. Ya ce ƙara. Ya ƙara, ya gaba sai mai komi ba. Ya ce to kaga sirrin mu ba a haƙo muke zuba ruwan ba, muna cin abinci mai daɗi mai gina jiki kayan mu sha wannan ruwa. Daga nan sai ya gane sirrin. An gane jama'a ku? To yanzu irin wannan yaron naka da yake kama irin wannan dangin abinci mai daɗi, yana son ya ɗan ɗanɗana, to kar ka bar shi da su da kwano. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai ka zaunar da shi ku ci tare, fa in lam yujlisu ma'ahu, in bai zaunar da shi tare ba, su bin bai zaunar da shi suka ci tare ba, to yayi ƙoƙarin sama mai luqmatan aw luqmataini, loma ɗaya ko loma biyu, shi ma yayi mi ya dan lasa, ita ba ya lasa. Amma kaka bar shi yana sa rai ga abin da an gabani kun bai samu ne. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idza bada'at baquratu ashjarihim, idan 'ya'yan itacensu sun fara 'ya'ya, wato idan itacensu sun fara sakin 'ya'ya, atau biha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai su ɗauko 'ya'yan itacen nan sabbin kamu, ko kuma ya ake cewa sabbin fita, sai su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa baraka alaiha, sai manzon Allah ya sa mata albarka. Idan aka kawo manzon Allah ya taba ya sa albarka, wa nazara ila asgari walidin indahu fa atahu zalik, sai manzon Allah ya kalli dan ƙaramin yaro wanda fi kowa karanci, sai ya bashi wannan. Me yasa manzon Allah yake wannan? Malita ilman minhu bi shaddati tashawufihi li zalik, saboda annabi ya san ƙaramin yaro ya ga dan abin laƙume, kaga zai sa rai zuwa gare haka, sai manzon Allah ya ɗauka ya bashi. Wannan yana nuna ma duk lokacin da aka zo da wani abu na rabo, al'umma suna da shauki da so da ɗammaha zuwa ga wannan abin, to a yi ƙoƙarin sama mu wanda ma bai da rabo a ciki. A yi ƙoƙari a ɗan tattaro na ɗebo na ɗebo, shi ma a bashi ya ɗanɗana kamar yadda kowa ya ɗanɗana, ba wai a kore shi ba. Sannan kuma mun sani Alƙur'ani ya zargi mutanen da suke ƙoƙarin ɓoye dukiyarsu sai in mutane sun wace sannan su raba. Mun sani hakan ta faru, iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin, sun rance da Allah kowa ba su ba. Tun da sassaye ana ƙari sallah asuba za su je su girbe abin gonarsu sannan su raba tsakaninsu. Maganar talakawa da miskinai da ake ba, ba za a koma ba su ba. Fantalaqu hum yatakhafatun, suka je suna ta kuskusniya. A cikin maganar da suka yi, Allah ya dakhulanna hal yawma alaikum miskin, yau ba wani miskini da zai zo mu dan mai, mu za mu raba kayan mu. Karshe sun ji da daɗi, ba su ji daɗi ba, damar Allahu alaihim alkafirina amsaluha. Da haka irin wannan ba daidai ba ne. Wannan fa in ya zamo ana iya ba da wannan abin zuwa ga kowa, akwai abin da kan rababbe ne kuma zai yi a ce a ɗan hinta mu wanda ya zo ya gani ba, wannan kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Amma in dai akwai yadda za a yi, to wanda ma ba a sa da rabo ne ba, to shi ma ɗan samu a ɗan mai. Na'am. In kuma ba a sa ba abin nan ba, ba a bashi, to a yi ƙoƙari a faɗa mai ƙaulan ma'rufa, zance wanda yake wato kunshe da alkhairi, a mayar da shi kyakkyawan mayarwa, sannan kuma kada a cutar da shi. Sannan in an ka bashi, tare da bashin ma ana yan faɗa mai kyakkyawan kalima kamar yadda Allah ya ce, ka a ce mai kai amshi dan ta mahata shi ba mutane wuri, kamar yadda mata ka yi.
Wani yaro ya zo daga waje ko daga wani gida, ya iske ta, ta yi abinci ta ƙare, tana raba ma 'ya'yanta ko da tu ko wani abin masarufi, sai ya tsaye sa ido ya saki baki, sai ka ji an ce amshi ɗan tamaha ita tahiya. Ba zai ji daɗin wannan kalma ba, kuma ba zai mance ta ba har ya girma yana kallon ki da wannan kalma. Ki bashi kuma ki faɗa mai magana mai daɗi. An shi wani bai da yawa kaji, yi haƙuri, ɗan kaɗan ne aka baka. Wallahi zai ga girman ki. Watan wata rana wannan abin da ki bashi ɗan kaɗan zai iya jawo miki alkhairi. Ai malam Bahaushe ya ƙare magana ya ce alkhairi ba danƙo ne, baya faɗuwa ƙasa banza, sai ya ɗauko wani abu na alkhairi tare da shi. Mu yi ta ganin wannan a rayuwarmu. Wani bawan Allah ana ba da labarin shi, ya zo wani gida, yana zuwa gidan sai sallama. Mai gidan yana nan? Matar gidan ta ce mai gida bai nan. Kai awwa ce baki san ni ba? Ce ban san ka ba. Ce to shirya bana Makka zaki. Ya aje babban mota, sai mamaki, Makka fa, dan uwana kake ka biya min Makka? Cike dai na ce ki shirya Makka zaki. Mutane suka zo suka yi tsaye wuri, shi bai ƙara daga wannan maganar ba. Lalle ta shirya bana za ta yi aikin hajji. Ana cikin wannan magana sai kawai ga mai gidan ya dawo. Suka gaisa, ya ce lahiya aka yi min taro? Sai ta ce bawan Allah nan ne, alhajin nan yana zuwa ya aji dan ƙarerriyar mota ta, ya ce lalle bana Makka zani. Ya ce to me annan? Sai kenan shirya mana, kai ka santa. Ya ce kai ma ka shirya Makka za ka bana. Ce tabbas. Ya buɗe abin nan buɗin mota, ya ɗauko kuɗi, ya ce ga su, ku je ku biya kujera. Suka ce kai bawan Allah, inda wani labari dan Allah ka faɗa muna. Sai ce ke ɓoye Allah, kina tuna wani bawan Allah mai ƙazuwa wanda ke kama kina mai wanka duk lokaci, kina cewa in zo ki yi min wanka, ki shafa min magani, ki bani abinci? Ta ce tabbas na tuna. Ya ce to ni ne wannan. Shi Allah ya mini arziki, haka ban mance da ku ba, bana za ku je aikin hajji, kuma wannan gidan zan rosa shi in gina muku wani alkhairi dan ko ne. Balai ke daga ɗatu ɗatu kina koran ɗan makwabciya, ɗatu amshi kafaki ko ɗan tammaha. Allah ya sa mu gane. Fal yaqulu lahum qawlan ma'rufa, faɗa musu magana wadda take alkhairi. In ke ɗauka ke ba su, haɗa da kyakkyawan magana. In ka ɗauka ka ba su, haɗa da kyakkyawan magana. In ma baka ba su ba, ta a faɗa musu kyakkyawan magana, saboda zuciya ajiya ta kai. Allah ya sa mu gane. Na'am.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan. Alladhina, waɗannan, law taraku, da za su bar, min khalfihim, bayan sun mutu su bar, dhurriyatan, zuriya, dhi'afan, masu rauni, yara ƙanana, khafu alaihim, suna ji musu tsoron tozarta, wal yakhsha, su ma su yi sauna kada su wulaƙantar da waɗanda an ka bar musu, waɗanda uwayen sun ka mutu sun ka bar musu. Falyattaqullaha, su ji tsoron Allah, wal yaqulu, su faɗa ma waɗannan marayun da suke hannunsu, kaulan, magana, sadidan, daidaitatta, kamar yadda su ma nasu suna iya zama marayu kuma suna fatan a ainihin wato kula da su, to su ma su kula da waɗanda an kabar musu. Wannan aya malamai sun ba ta ma'anoni kamar guda biyu. Ma'ana ta farko, at-Tabari a cikin littafin shi na tafsiri yake cewa alladhi yahduruhu al-maut, mutumin da alamomin mutuwa suke halarto mai, fa yuqalu lahu, waɗanda annan abokai ne waɗanda wato a ba su son ci gaba ne, sai su ce mai tasaddaq min malik, ya kamata ka ɗibi dukiyarka ka yi sadaka, ka gina masallaci, ka gina makaranta, tunda ka ga da wahala a ce ka tashi daga wannan kwanci. Wati ka yanta bayu, wati minhu fi sabilillah, ka ciyar dan Allah. Sai Allah ya ce a ba haka ya kamata ku yi ba, tun bai da lahiya zai mutu, Ya ɗauki dukiya ta yayi sadaka, ya bar 'ya'ya ne talakawa suna roƙon mutane, wannan ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku faɗi magana wadda a daidai. An fahimci wannan jama'a ku? Kamar yadda kuke son a yi mu'amala da zuriya ku in kun mutu, kyakkyawan mu'amala, a tausaya musu, a kula da su, to kuma ku yi ƙoƙari ku kula da iyalin wannan bawan Allah da zai mutu, ba wai yayi sadaka da dukiyarsu ba. Don me? Domin su wulaƙanta bayan ya mutu. Ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, Ibn Abbas yake cewa wannan aya tana magana ne fil rajul yahduruhu al-maut, dangane da mutumin da alamomin mutuwa suke halarto masa. Domin mutuwa ba ta halartowa, ko tana halartowa, ko ta halarto ba a ganinta. Inda ana ganinta ai da yanzu an gama da ita. Da ittifakan da kahiri da musulmi ba wanda yake son mutuwa. To dangane da mutumin da alamomin mutuwa suke halarto masa, fa yasma'uhu rajulun yusi, sai wani mutum da cikin waɗanda annan su ji shi, shi wannan da mutuwa ta halarto ma yana wasiya bi wasiyatin tadurru bi warathatihi, da wasiyar da ta iya cutar da masu gado ne, sai kuma ya ƙyale shi akan wannan mummunan wasiya. Famar Allah ta'ala alladhi yasma'uhu, sai Allah ya umarci mutumin nan da yake sauraron shi wannan da yake wasiya, an yattaqillaha, shi mai sauraron wasiyan nan ya ji tsoron Allah, wa yuwaffiqahu wa yusaddiduhu lis-sawab, ya faɗa ma shi wannan mai shirin mutuwa da mai wannan wasiya wadda ba ta daidai ba, to ya faɗa mai abin da yake ba daidai ba ne ga abin da daidai. Wa yanzur li warathatihi kama yuhibbu an yusna'a bi warathatihi, ya kalli waɗannan da za a bari, wato waɗanda za a gado, waɗanda za su yi gado, to ya so shi ma inda nashin zai mutu ya bar su a yi musu irin wannan ba zai ji daɗi ba, to shi ma waɗanda ya kamata ya kula da su a lokacin da ake mummunan wasiya ga mahaihinsu zai rasuwa. Da dama daga cikin mutane, daga dama daga cikin malamai su yi wannan fassara, har suna kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da hadisin yana nuna abin da an kaso mutum ya yi wasiya daga cikin dukiya ta yi idan rai zai hali ne. Hadisi yana cikin Buhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shiga wurin Sa'ad ibn Abi Waqqas ya'uduhu, yana gaida shi saboda bai da lahiya. Qala, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ga yanayin da nake ciki dai kana gani, in rai yayi hali dai to akwai matsala, tunda ina da dukiya, inni zumali, ina da dukiya, wala yarithuni illa ibnatan, wala yarithuni, ba mai gado na, wala yar, haka ne ko, wala yarithuni illa ibnatan, ba mai gado na sai ya gudatawa. Na haka yanzu mu yi shawara, afa tasaddaqu bi thuluthai mali, afa tasaddaqu bi thuluthai mali, zan iya ɗaukar kashi biyu na dukiyata in yi sadaka. Kuma ce yana da miliyan 10 ko miliyan ta abin da mai ake kiransu miliyan 12, sai ɗauki miliyan 8 ya yi sadaka da su, ya bar huɗu. Zan yi hakan? Qala la, annabi ya ce a'a. Qala, ya ce to fashatru, in raba biyu mana in yi sadaka da miliyan 6. Qala la, annabi ya ce a'a. Qala, sai sa'ad ya sake cewa to fa thuluthu, 2 bisa 3 in yi sadaka da su. Qala, annabi ya ce ath-thuluthu wa-thuluthu kathir, shi ma dai thuluthi yana da yawa. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce innaka in an tazara warathataka, kai ɗin nan ka bar mai gadonka, masu gadonka aganiya a mawadata, khairun yahi min an tazarahum, daga ka bar su alatan talakawa, ya takaffafuna nasa, suna mika tahinsu zuwa ga mutane suna roƙo. Ka bar su talakawa, ka bar su mawadata ya yi mana, tunda akwai abin. Inda babu to kuma shikenan sai a bar su hannu rabana. Amma tunda akwai, kar a ce to tunda ga mutuwa ta zo bari in gina masallatai da makarantun ne da dukiyata. A'a, za akwai masu wannan mugun tunani. Gado ne, tsari ne na Ubangiji subhanahu wataala. Sai ka ji ya ce wai shi wan mutu ya bar mai, tunda ba mutu aka bar mai ba, da haka shi bai bar mu kowa.
Kahin ya mutu wai duk sai ya sa dukiya ta gaba, yana ta sai da rangama ta, yana abin da bai dace. Wannan ba daidai ba ne. Wani ma za ka ga yayan sun zo su taka mai birki, amma kuma ina, ba daidai ba ne. Haka hadisi ya zo cikin Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, annabi ce athuluthu wa thuluthu kathirun, sulusi sulusi yana da yawa, ma'ana an ƙarfafa wannan ruwaya. Da wannan malaman fiqh suka ce in kana warathatul mayyiti aghniya, idan waɗanda za su gadon matacce su ma kowane daga cikinsu mai kuɗi ne, to suhibba lil mayyiti an yastawfiya fi wasiyatihi thuluth. Anan kan mustahabbi ne ga matacce yayi wasiya da 1/3 da dukiya ce, saboda dukkan waɗanda za su gado ne mata ne da 'ya'ya ne, duk suna da wadatarsu. Wa in kanu fuqara, idan kuma talakawa ne masu gadon, to yanzu ustuhibba an yanqusa thuluth, ya rage daga sulusi, ya ɗebi wani abu cikin dukiyar, ce a gina masallaci ko a gina makaranta ko a ba 'yan uwa ne dangi ne waɗanda ba gado suke da shi a cikin dukiya ba, ko yaran da ake wahala da su wajen biɗar dukiya. Da wani haka zai zo ya tara yara a nemi dukiyar tun baya da dukiyar da yawa, yaran nashi su za su wahala a zo a tara dukiyar, amma komi ba su da ciki. Mutuwa ta zo ta yi mai kumin laila illa kalila, su tashi tutar babu. Wannan ba daidai ba, a hankalce wannan bai dace ba. Da haka tun da kana da rayuwa, kana lahiyayyanka, ka yi wasiya, idan na mutu wani yaro na da wani da wani a yi musu kaza da kaza cikin dukiyata. Wannan wasiya ce, za mu zo magana kanta insha Allah. Na'am.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا.
Na'am.
وسيصلون سعيرا.
Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle wa'inda suke cin dukiyoyin marayu zulman bisa zalunci, mana ba tare da haƙƙi ba, innama abin sani ya'kuluna suna cin naran, gashi can ko shine maf'ulin ya'kulun, ya'kuluna suna cin naran wata irin wuta fi butunihim a cikin gida, a cikin cikunansu, wasu yaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wannan wutar. Allah Ubangiji ya kare mu. Sai dai cewa zulman wato kaidi ne bisa ga abin da ya gabata, tunda an ga cewa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Don haka in zaka ci matsayin zalunci, ka ci dukiyar maraya bisa zalunci, wallahi wuta ce kake ci ma kanka. Allah Ubangiji ya muna kariya. A Nasiru Sadi a cikin tafsirin sai yake cewa wa hadha a'zamu wa'idin warada fi dhunubi, wannan ita ce babbar kyacewa da mun kasani wadda ta zo dangane da wani zunubi. Ya dullu ala shana'ati akli amwalil yatama, yana nuna munin cin dukiyar marayu, wa qubhiha wa annaha mujibatu lidukhulin nar, kuma duk wanda yake cin dukiyar marayu ta ita ce makomarsa. Fadalla zalika ala annaha min akbaril kaba'ir, wannan kuma sai ya nuna cin dukiyar marayu suna cikin manya-manyan laifuka. Hadisi ya zo cikin Buhari da Muslim daga Abu Huraira, annabi yana cewa ijtanibu sab al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakawa. Me ijtanibu? Ma'ana ku sa su fi janibu, antum fi janib. Waɗannan abubuwa guda bakwai ku mayar da su a gehe, ku kuna gehe, ba ka rabin da mu tsakaninku da su. Kila ya Rasulullah, aka ce ya manzo Allah, wa ma hunna, waɗannan abubuwa guda bakwai masu halakarwa menene su? Qala ya shirku billah, tara Allah da wani, wasihiru da sihiri ko duba ko kau da kai, wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, na uku da kisan kan da Allah ya haramta, sai fa in haƙƙi ne ya ce a kashe wannan kan, haƙƙin kuma addinin musulunci yayi bayanin shi. Wa aklu riba, da cin dukiyar riba, wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Mahallin shahid kenan. Allah ya shirye da mu. Wani mai fassara alqur'ani da ake kira as-Suddi yake cewa yub'athu akilu malil yatimi, Yawmal qiyamati wa lahabun nar yakhruju min fihi wa min masami'ihi wa anfihi wa ainihi. Ranar tashin alkiyama za a tayar da mai cin dukiyar maraya, harshen wuta yana hita ta baki ne, da ta kunnuwa ne, da ta hanci ne, da ta idanu ne. Yace ya arifuhu kullu man ra'ahu bi akli malil yatimi. Duk wanda zai gan shi a farfajiyar alkiyama za a san cewa wannan shine macin dukiyar marayu. Kaga azaba biyu, ga dai kumiyata gaban kowa, iyayenka suna nan, sarakunanka suna nan, yanne da kanne da dangi da yan garinku da duk wanda ya ganka da abokan karatunku da abokan zamanka suna kallon ka. Innan duniya ka ɓoye ka yi abin cikin sirri, ranar sai Allah ya tona maka asiri, kon ganka zai ganka, zai gane ka. Wane ne wannan mai cin dukiyar marayun da an ka bar mai ne bisa zalunci? Abi Barza yake cewa manzon Allah yana cewa yub'athu yawmal qiyamati alqawm, ranar tashin alkiyama za a tadda wa'yansu mutane min quburihim, tun daga kabarinsu, tun daga kaburburansu, ta'ajjuju afwahum naran, tun daga kabarin bakunansu tana ci da wuta. Kila ya rasulullah manhum, aka ce manzon Allah su waye waɗannan mutane? Qala, sai annabi ya ce alam tara anna Allah qala, ashe baka ga Allah yana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, al-aya, ma'ana masu cin dukiyar marayu kenan. Abu Huraira yake cewa annabi yana cewa uharriju malad da'ifaini, ni ɗin nan manzon Allah ina wato ta kinkiya, ina iya ƙoƙari na dangane da kiyaye cin dukiyar masu rauni guda biyu. Almar'atu, mace, ba ka taka ta aure, ya halatta ka ci dukiyarta? Bai halatta ba, kamar yadda ita ma bai halatta ta ci dukiyarka ba. Amma ita in tana ci kana ya ɗaukan mata mataki, to amma kai in kana cin dukiyarta tana ya ɗaukan ma mataki? Sai ga an ce wai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, a wani wuyan da yake wallahi wani wuyan ba shi da kayan ba, kai ɗaya yake da shi. Zaka dukiyarka daban, dukiyarta daban. Duk wanda ya taɓa na wani suna ne maha'inci, mai zamba cikin aminci. In dai ta ɗauka ta baka, ka cancanta ta baka. Saboda wata daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fitar da abin sadaka ko abin kyauta. Mijin tana wurin sai ya ce to fa ka'ida ta sunna, in dai ke ahli sunna ce, kuma haka ne ai duk sahabban manzon Allah ahli sunna ne. Sai ya ce ka'ida ta sunna ni cancanta da wannan abin da zaki sadaka shi sama da dukkan kowa. Bata yadda ba, ta ce sai na tambayi annabi. Ta zo ta tambayi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi ya ce lalle mijinki ya yi cancanta sama da dukkan kowa. Amma suna basuwa wata mai ɗan hali sai ka ga babu wanda ta rama game da dukiyarta irin mijinta, ta hira mai da kowa. Sai za in kana son zama lahiya, matarka tana da dukiya, samu dukiyar nan ido. Tana aiki tana karɓar albashi, kan ma ka dubi albashi yi kaman babu shi, komi ka yi kanka. In ta ɗauka ta baka, walillahi alhamdu. In ka yadda kana karɓar kuɗinta, wallahi wulaƙanta za ka yi a gabanta. Sai ko in son nan da ta kai ma ya yi son kuɗin da ta kai. Wannan lokacin za ta mai da kuɗinka nata, kuɗinta naka. Na san wata ɓoye Allah, idan ta karɓo albashin sai abin da mijinta ya ci. ATM tana hannu ne, shi yake jin alat, shi yake gaya mata albashinki ya shigo. Sai ta roƙa ya ɗan ɗauka ya bata, haka zaman yake. Kaga irin waɗannan ai ba su da yawa. Mai yawancinsu in dai suna da dukiya to sun yi ƙaunar jininsu, yannansu da ƙannansu bisa gare ka kai mijin. Amma kai ko in kana da wato ka yi ƙaunar ta samu sama ga kowa, sama ga kowa. Mafi yawancin maza sun fi son su ni'imtar da matansu sama ga kowa. Wasu ma da wato shedan yayi mai tsari hatta da iyayensu, sai ga matarsu ta yi more ma dukiyarsu sama ga iyayensu. Ana samun hakan wallahi, uwan ma sai ta zo ta roƙa sannan a yi mata. Allah ya sauwaƙe. Na tuna wani bawan Allah, Allah ya saka mahaifiya ce da alkhairi. Abinci ake kawo mata, abinci daga gidan ɗanta. Ka san abinka da mata, tana ɗanɗanawa sai ta ce to miyan nan da nama amma ban ga tsumaka ne ba.
Dan jikan da ya kawo abinci yana zuwa sai ya faɗa ma uwar, wai ke ji abin da iya ta ce, wai da miya da nama, amma kuma an kyasa mata nama. Boy Allah ne ta yi ta faɗa ita matar, sai da mijin ya zo tana ta faɗa, ya ce ta mu wata baki ce wai iya ta cewa da uwa ce, wai iya wai an kai mata abinci, wai ta ɗanɗana ta ji nama amma ba a sa mata ba. Ya ce ni ku shi an matsala ta da tsohin nan, ai abinci kin ja naman duk na nawa ne aka so, to kai dai faɗi. Na suka fara jan rebun uwar da shi da ita. Ƙarshe sai ya zo ya gaishe ta da kwana, ke ko da shi ke nan sai ware sharhi, ya dan Allah ku zan tsayawa matsayin an ce je ki ɗanɗana miya ke ce da nama amma ba a sa miki ba, ran hajiya ya ɓace wallahi, ta yi ta faɗa. Ta ce tawo ran hajiya ya ɓace, ya ce to shi kenan, in dan tuwon gidanka na wallahi daga yau ba zan koma ci ne ba. Ya ɗauka abin wasa ne, aka kawo abinci ta mayar da shi, aka kawo na rana ta mayar da shi, da daddare aka zo da abinci ta mayar da shi, ta ƙi. Ya zo yana ta bata hankuri, ta ce wallahi ban cin abincinka. Hankali ne ya tashi ya gano abin da gaske ne, ya kwaɗa ma yannanta suka zo suka lallashi ta, ta ce a'a, tsakanina da ku daban, tsakanina da shi daban, ni dai abincin gida ne nace ban ci, ya zaɓi mata ta kuma na ƙyale shi. Duk waɗanda ya san suna tana jin maganar su sai da ya zo ya faɗa musu, amma ina taƙi. Can sai tuno malaminta wanda in da ya yi magana da wahala ta ƙetare ba magana ta, sai faɗo malam. Malam da zuwa ce malam lahiya haɗin kan gaba na ya faɗi, ce ai keji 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 keji. Ya ce to malam tun da ka yi magana na yahi mai, amma dai shi dai abinci ba zan koma ci ba har yanzu. A wannan ita ce uwa, magana ta gaskiya. Inda iyayen haka suke da wasu ƴaƴansu, ai da sun ɗauki darajarsu. Amma yanzu da dama za ka ga uwa tana jin tsoron ɗanta, uwa ya zo ya same ta ya taimata faɗa, sai da ni ce kar ku taɓa kayan wani wallahi, wai kaya ne aka taɓa ya zo ya azamu mata ta faɗa. Wani kan ɗiya ne, wani kan mata ne. Allah ya sauke. Ƙarshe dai aka bata haƙuri ta ci gaba da ci abinci. Kai tun wannan lokaci sai abin da ta zaɓa sannan ya zo mata da shi. Ta nemi girmanta, amma ki zauna ki tsugunna ki haihi yaro kuma ya zo ya zauna wai shine mai gidanki, shi yake miki faɗa, kina jin tsoro ne. Allah ya sauke. Don haka muna ina ne? Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina kyamar cin dukiyan masu rauni guda biyu, mace ka ƙyale mata dukiyarta. Shekaran jiya muka gama bayanin mutumin da mata ta tana niyyar tahiya aikin haji saboda tana sana'o'inta, ta ga bari ta fara biya mai kujera, ta biya mai ya kashe kuɗin yake zuwa, kuma ta sake biya ma kanta kuma ya kashe kuɗin da yake ta hanya ta. Aka kawo sadakin ɗaya kuma ya zo ya murje shi. Yanzu wannan ya yi daidai? Da haka annabi ya ce uharriju mala da'ifaini almar'atu wal yatim, da kuma maraya. Maraya nawa ka kuɗi yanzu? An bar mai kuɗin amma kafin ya girma wallahi sai ya shiga layin talakawa. Ina kuɗin? Ya canye shi wanda an ka bar. Wani za ka iske wan uban ne kanan ne ya mutu, kuma ba wanda ya isa ya magana. To in ba wanda ya isa ya magana a wannan rayuwa ta duniya, to akwai a farfajiya alkiyama, kowa zai ganka ga ka nan matsayin wanda ya ci dukiyar marayu. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Na'am.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث من بعد وصية، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Na'am. Na'am.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Na'am.
فريضة من الله.
Na'am.
إن الله كان عليما حكيما.
At-takbir. Wannan aya mai daraja da wadda za ta zo bayanta a nan gaba, da ayar da za ta zo ƙarshen wannan sura da muke ciki, suna daga cikin ayoyin da suka tara ilimin gado. Da wata matsala ta gado an binciko ta ne ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda uku. Sai ka haɗa da hadisin Abdullahi ɗan Abbas wanda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, annabi yana cewa alhiqul fara'ida bi ahliha fama baqiya fali aula rajulin zakarin. Sai kuma hadisin Mughira da shi da Muhammadu ibn Maslama, wayanda sun kai bayanin gadon kaka mace. To waɗannan nassoshi, ayoyi guda uku da hadisai guda biyu, dukkan mutumin da ya fahimce su ya san su, to ya gama da ilimin gado insha Allah. Ilimin gado ilimi ne mai ɓangare guda biyu. Ɓangaren farko ka karanta shi, wannan ga rabo ne, wannan ga rabo ne, wannan ga rabo ne, wannan wannan za a bashi. Wannan shine ɓangare na farko, kuma shine ɓangare mai sauƙi. Ɓangare na biyu, lisahin yadda za a ba kowane mutum rabo ne. Wannan shine ɓangare mai wahala. Canza a karatunmu na zaure, duka mutumin da yake yayi karatun zaure, ka karanci Ahbari, Shimawi, ka zo Izziya, to in ka zo wajen harkar gado, to nan ne littafin Izziya yake hita kan mafi yawancin ɗalibai. Mafi yawanci za ka ga malamin ya ce to yanzu bari mu je ƙasa, sai ka ga an shahi ƙasa ana zanawa. To garin zanen nan wasu lokuta har ya ƙare ka rasa ina ma aka yi, saboda lissahi ne. Shi yasa yan boko mu wa'inda suka fahimci maths ba su wahala in an zo ɓangaren gado. Amma in baka iya lissahi ba, baka kiyaye formula, to zaka wahala wajen rabon gado. Gashi ka san shi, amma in an ce ka zo ka raba, sai ka ga wanda yayi mana, wanda yayi mana. Yan uwa, ilimin gado ilimi ne wanda wato shari'a ta kwadaitar dangane da shi. Abu Dawud da Ibn Majah sun rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar. Hadisin ya kai ga annabi, annabi yana cewa al-ilmu thalathatun wa ma siwa dhalika huwa fadlun, ayatun muhkamatun aw sunnatun qa'imatun aw faridatun adila. Faridatun adila muhallin shahid kenan. Haka ilimin gado yana daga cikin dangin ilimi guda uku wanda wannan hadisin ya tabbatar. Haka Abu Huraira yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta'allimul fara'ida, ku nemi ilimin gado, kuma wa'allimuhun nasa, in kun sani ku sanar da mutane, fa innahu nisful ilmi, shine rabin ilimi, wa huwa yunsa, kuma ana saurin mance shi, wa huwa awwalu shay'in yunzaw min ummati, in za a ɗauke ma al'umma ta ilimin da suke da shi, to ilimin gado shine farkon ilimin da za a ɗauke. Duk da malamai sun ce akwai rauni cikin wannan hadisi. Ibn Uyayna yake cewa innama sammal fara'id nisfal ilmi, abin sani annabi ya ambaci ilimin gado rabin ilimi, li'annahu yuftala bihi nasu kulluhum, domin gidan kowa ana iya neman shi. Ilimin gado ba yanzu ana mutuwa, kuma ka'ida in an mutu yanzu da an samu sukuni a raba gado, ba kamar yadda muka yi ba, wai raba gado raba zumunta.
Wannan magana in mai ilimi ya yi ta, ya yi kahirin magana. Allah ne ya raba gado, to kai ka ce raba gado raba zumunta, kuma Allah ne ya ce a sadar da zumunta. Da haka da zaran an mutu an kare duk abin da aka yi, to sai a taru duk wani mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Wasu za ka ga ana cin zarafinsu, ana musu miyagun suna lokacin da sun ga ce a raba a ba su nasa haƙƙi. Cewa ne ai da ma kaza ne, da ma kaza ne, sai ka ji ana jiwa shi, ana jiwa ce da miyagun maganganu. Wannan bai dace ba. Imamul Bukhari a tafsirin wannan aya, dangane da tafsirin wannan aya da aran mai kare karantawa, Allah ya saka masa da alkhairi, yake cewa hadisi daga Jabir ibn Abdullahi yake cewa adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dazu muka kare irin wannan na Sa'ad ibn Abi Waqqas, manzo Allah ya je gaida shi bai da lahiya. Ga kuma Jabiru shi ma manzo Allah ya je gaida shi bai da lahiya. Wa Abubakar, ce kaga manzon Allah yana zuwa gaida sahabbansa. Ya je gaida ni, da suka je mashi yayi ni a ƙasa suka je. Fawajadani, sai suka sa fawajadani Nabi sallallahu alaihi wasallam la a'qalu shay'a, la aqilu shay'a. Annabi ya zo ya same ni ban iya gane komi, rashin lahiya ya gallabe ni. Fada abi ma sai ce a kawo ruwa, fatawadda minhu, sai manzo Allah yayi alwala daga wannan ruwan, thumma Rasha alayya, sai zuba min kingin ruwan alwala. Fa faqtu, sai ni kwalka. Fa qultu, sai ni ce mata amurni an asna fi mali ya rasulullah. Manzo Allah ga dukiya wa, me zan yi dangane da wannan dukiya? Mai ina ganin fa da wahala a ce wannan rashin lahiya ya bar ni. Kawai sai Allah ya sauka da yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unsayayn, mai da Bukhari da Muslim su kuraito. Wani hadisin kuma daga Jabir yake cewa ja'at imra'atu Sa'd ibn Rabi, mata Sa'd ibn Rabi ta zo wajen manzon Allah, fa qalat, tace ya Rasulullah, ya manzon Allah, hatani ibnata Sa'd ibn Rabi, waɗannan ƴan mata biyu da kake gani ɗayan Sa'ad dan Rabi ne. Watila abuhuma ma aka, an kashe babansu tare da kai. Hatta fillahi kenan. Fi yawmi Uhud, a ranar yaƙin Uhud, shahidan, yayi shahada. Wa inna ammahuma, ammin su, baffan su, akhadha malahuma, wan uban kenan ko kanan uban, di ya karɓe dukiyar. Falam yada lahuma malan, bai bar musu komai ba na dukiya. Wala yunkihat, kuma ba za a aurar da su ba illa walahuma malun, face suna da kuɗi. Kaga abin ashe ba yau aka fara ba. An fahimta ko? Kaga iyayen yan mata sai su nemi kuɗi, tsohuwar al'ada ce. Faƙala, sai annabi ce ya qadillahu fi dhalika, yanzu Allah zai hukunci dangane da wannan. Fa nazalat aya, sai Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unsayayn. Fasara ayan nan ba zai yi ba yau, lokaci yayi ko kuma ga mu da tambayoyi, da haka insha Allah gobe za mu shiga fassara wannan aya. A tambayoyi mu kaman haka. Tambaya ta farko yake cewa ko take cewa, bayan gaisuwa da kun barka da shan ruwa, muna godiya. Za a iya yin ƙasarun sallah a tafiyar da ta kai kilomita 5? To, ƙasarun sallah domin tafiya, shari'a ta yi bayaninta. Sannan ita shari'a ba ta yanke wani zango ba wanda in an kai shi a yi ƙasaru. Ta rataye ƙasaru akan sunan tahiya. Duk abin da annan ƙoƙari ne na malamai. Yanzu idan mutum ya je Gaidau, daga nan Amara zuwa Gaidau, sai aka zo neman shi. Misali Malam Ali ya ce jama'a ina Malam Ali, a lokacin da Malam Ali ya je Gaidau, ya mu ce kai Malam Ali ko yayi tahiya. Haka za mu ce? Muna cewa haka nan? A'a, saboda wannan ba tahiya bace mai suna safaru, ko kenan ba zai kasaru ba. Amma idan ya je Gwarbawa sai ka zo wurjanjan kana neman Malam Ali, sai mu ce kai Malam Ali ko yayi tahiya. Muna cewa haka nan? Muna iya mu ce ashe kana kasaru. To duk inda yake ɗaukar safaru ana kasaru. Sai dai malamai sun yi ƙoƙari suka ce a da da ake tahiya kan raƙumi ko doki, to tahiyar dare da wuni ana yi mata kasaru. Sai suka auna suka ce to yanzu kenan tahiyar da mutum zai yi a mota ko a mashin kilomita 70 ko 80 zai yi mata kasaru. Ana fahimta ko? Yawa, ina fatan na ɗan ba da amsarta. Tambaya ta biyu, idan najasa ta taɓa tufafi dole ne sai an wanke da ruwan banza? Eh, dole ne sai an wanke da ruwan banza. Najasa wanke ta aka yi da ruwan banza. Kun san ruwan banza ko? Ma'ul mutlaq, sakakkun ruwa.
Ruwan da ba garwayan komi a cikinsu, su malam Bahaushe yake kira ruwan banza. Lalle sai an wanke da ruwan banza. Ruwan omo ko ruwan sabulu, magana mafi inganci ba su tsarki sai an haɗa da ruwan banza. Duk da akwai malaman da suke cewa wato ana tsarki da su. Ko ya halatta yin shawara tsakanin ɗa da uba? Kuma me yasa uban baya karɓar shawarar ɗansa, kuma shawarar mai kyawu ce? To, wannan kamar koke yake yi. Ita dai shawara musahabi ce, kana iya ba da shawara kuma ana neman shawara da gare ka. Allah ya ce wa shawirhum fil amr. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi shawara daidai da cehonin gida ne da abinci me za a yi. Da haka musahabi ne. Mafi yawancin abin da ke kawo rashin fahimtar juna tsakanin iyaye da 'ya'ya, wasu uwaye sukan ɗauki wani girma su ɗora ma kansu. Za su ɗauki 'ya'yansu ba su cancanci su zauna su yi mu'amala da su ba, wanda wannan kuskure ne. Za ka ga wani zai iya hira da tattaunawa da gabatar da bayanai tsakanin shi da ɗan wani, yana da ɗa irin warin shi, amma kuma ba ta gudana tsakanin shi da ɗan shi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ayin akwai mutumin da ya kamata ka reni hankalin shi, ka jawo shi ga jiki, shine ɗan da ka haifa. Ba mu ganin Luqmanul Hikima yadda yake da ɗan shi, annabi ya koma yadda yake da ɗaya ne, duk daga abin da sun kai. Za ka jawo ɗanka da jikinka, ka neme shi shawara kuma ya baka shawara. Wannan shi zai sa wato ainihin danƙon zumunci, alaƙa ta abin nan ƙara ta haihu tsakaninka da shi. Wannan kenan. Kuma ya kamata uban in dai ɗanka ya kama shawara ta ƙware ka ɗauka. Aka ce magana banza ta, wani ko sauraron ɗa ne bai yi da mata ce sam, ba su cikin tsarin wa'inda ya kamata ya saurara. Kamar dai ba mutane ba ne, kamar dai Allah ba Allah ne ya yi su ba. Saboda ɗaya an ce ma kai ne uba, yana yiwa ɗanka ya gano wani abin da baka gano shi ba, duk da ka yi shekaru. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa, wani mai uba ne yana da babban shago yana sai da kayayyaki. Sai ga wani bawan Allah ya zo ya sai kaya amma ba da cikon kuɗi. Sai ke cewa bawan Allah ko Alhaji, don Allah ka taimaka min, ina maka rantsuwa da Allah zan dawo ma da kuɗinka. Ya ce to ba matsala, amma dai ban san ka ba. Ce to ba matsala, bari in kira ɗana in kafa shi shaida. Ya kira ɗana shekara 12, ya ce wannan bawan Allah ya nemi in bashi bashi, rana kaza ce zai kawo min cin kuɗina. Ya ce a babu bashi, ai ɗan wani ne abokinka. Ya ce ai ɗan wani ne abokinka da yake ya kwaɗi sunan garin. Sai shi bawan Allah ne ya tsaye, ya ce a ka san ne? Ya ce a na dai ga kama. Sai tambaye shi, ya ce eh lalle ɗani nake, ai kaza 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 kaza, kuma abokin shi ne kud da kud. Haka ya kamata yaran nan mu riƙa tattaunawa tsakaninmu da su. A tambaya ta gaba, bayan barka da shan ruwa da fatan alkhairi, ya halatta mutum ya ce dan Allah dan annabi yi min kaza? Tauba, dan Allah dan annabi yi min kaza. To idan ka ce min dan Allah sai na ɗauka ni maka, zan samu lada ko ba zan samu ba? Kenan mene ibada? Ana ma annabi ibada? Ba a yi ma annabi ibada. Ana ma annabi, me ake ma annabi? Biyatai. Lokacin da ka zo za ka yi, sai ka yi yanda annabi ya yi. Wannan shi ne ka yi wa annabi. Amma in dai don annabi za ka yi aikin, to ba haƙƙin annabi ba ne, haƙƙin Allah ne maɗaukakin sarki. Wannan ita ce ba daƙalar da take faruwa a yanzu. Duka mutanen da suke bibiyar kafafen yatsa labaranmu, musamman Facebook, sun ga irin takaddamar da aka yi tsakanin Dr. Abdulaziz, Dr. Idris Abdulaziz da sauran malaman Bauchi 'yan ɗari ko irin su Janairu, suna nan ana ta yi. Wanda wannan abu ne wanda gaskiya ce, illa za a ɗan wato hange wasu 'yan kurakurai ɓangaren shi Dr. Idris Abdulaziz. Saboda mi suka ce alluga khadi'a, yare wannan yana iya yaudarar mutum. Lokacin da za ka yi magana a gaban jama'a, musamman magana ta shahi tauhidi ko annabi, to kakka yi ta bisa harshen damu, ka yi ta ƙwaya kwas yadda kowa zai fahimce ta. Ai irin maganar da ya Malam Jafar ya yi ta so da yawa, amma an koma kansa ba a koma ba saboda lafuzzan daban. Sau da yawa ma'ana za ta yi yawo a kwakwalwarka ko zuciyarka.
To lokacin da zaka sakin wannan ma'anar, samo lafuzzan kyawawa. Yanzu idan nace ma aran ma ubanka tare mun kai yawon ƙasar ga, da in ce mai babanka tare mun kai yawon ilimi, dan Allah waɗanne lafuzzan suka yi kyau? Akwai girmamawa cikin lafuzzan farko, amma na biyu fa ma'ana sun sha bamban, ma'ana guda ce, sai dai lafuzzan kawai suka sha bamban. So shi nan na gaskiya malam suka dan samu matsala, Allah ya gafarta mana. Amma magana ta gaskiya, su sun san dokta ba yana nuhin suka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk kalakatan nan da suke mi suke yi ba kariya annabi ba. Haka wannan kurakurai ne waɗanda ba wai manufa ake wato dubi ba, a'a, a dai ɓata wani janibi. Shi yasa ka ga mafi yawancin malaman ahli suna sun zaburo. Saboda me? Saboda sun ga ana son a yi ma tauhidi cin kaca. Su ko manufarsu idan sun ka ba da wato wacce ƙofa, to hashe wannan su za su iya shigowa. Haka bari su taka mata birki. To mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Haƙoƙi ne guda biyu. Akwai annabi yana da haƙƙin shi, Allah yana da nashi haƙƙi, akwai kuma haƙƙin da suka yi tarayya. In za ka imani da wa za ka imani da kuma wa? Kaga nan sun yi tarayya ko. Amma akwai haƙƙin da na annabi ne zalla, wani haƙƙin na Allah ne zalla. Ibn al-Qayyim yake cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala qurbani. Allah yana da haƙƙinsa, annabi yana da haƙƙinsa. Haƙƙin Allah daban ne, babu wani Allah da zaka kawo ka ce shi ma yana da wannan haƙƙin. Ai cikin littafinmu na tauhidi so da yawa ake cewa ma la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, ana ta faɗin wannan. To ai shine abin da shi dokta yake ta maimaitawa. To Allah ya sa mu gane. Don haka zaka ce dan Allah wani kai min kaza, dan Allah wani kai min kaza, amma ba a cewa dan Allah dan annabi. Wannan abin ai ga hili yake. Yanzu bari in tashi in yi sallah don annabi, ta yi? Ba ta yi ba. Ko wani malamin mu, Malam Ali Gumi, shine yana cikin tasha yana jiran mota zai je garin su, sai almajiri ya zo ya ce a bani dan annabi. Sai ce a'a, kai ko ka ce a baka dan Allah. In ce kai ko akwai raba ɗaya biyu gare ka. Ta Allah ya sa mu gane. Tambaya ta ƙarshe take cewa bayan da ta yi addu'a sai ta ce ka yi magana dangane da zikiri, akwai ƙayyadadde akwai kuma wanda yake mai lokaci. Na kasance ina karanta qul huwallahu sau 10 in ƙara sallah, subhanallahi walhamdulillah sau 100, la ilaha illallah sau 100. To kai malam, cikin wannan zikiri babu bid'a? Akwai. Kice bayan sallah, afkaru kuma na bayan sallah sanannu ne. Ki koma ko ka mace ta yana ganin ko namiji na bare, ka koma Hisnul Muslim ko ki koma Hisnul Muslim. Afkaru na bayan sallah suna na an ƙara sallah, assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, sai mi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Buɗe baki aka kowa ya jiya, sai Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, sai la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun, sai la ilaha illallah ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، سي سبحان الله 33 والحمد لله 33 الله أكبر 33، sai a karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, irin sallah azhar ko lasar ba shikenan ba. Kai ke qul huwallahu sau 10 kowace da bismillah. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.